Bata ce maka uffan, amma ta fi kowa iya bada karatu, kuma da yake an ce ba dan mahauci ba da mai taro bai ci naman saniya ba. Batu ne kan yadda Garba Kore ya zo yana faɗin kar wanda ya tsammanin samun nasara a cikin rayuwarsa, muddin zai kwanta dogon bacci kamar yana gasa da matacce. Wani sako ne yake aiki wajen mai girma Sanata Kwankwaso, amma dai sako ne na jinjina, inda ya ce haka ake so, domin ya ji ya fito yana sukan lamirin sabon tsarin harajin Tinubu. Ya ce babu shakka wannan al'amari ya yi daidai, haka ake buƙata, domin ko shi kansa Alhaji Garba Kore ya ce baya goyon bayan wannan tsari. Ko da yake dai a iya cewa ya kwance Ƙofa ƙofa na cewa ya jiyo shi yana cewa ya goyi bayan wannan tsarin haraji a irin wannan lokaci. Abin da ya ce kuka da kansa, malamai sun sawo shi gaba.
Abdulmuminu Ƙofa, kafin Allah ya kobe ka, ka gaggauta janye wannan magana. Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Ƙofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a ba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babu ne yan wantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar ko kuma kai da mulki har a tashi alƙiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, yardaddun Allah ne. Wallahi sai mun maka bakar addu'a dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Uwar da aka yi mana da za a ce za a sa mana wani haraji? Gaya mana abin da aka yi mana. Wallahi yan uwa, wannan maganar ta harajin nan fa, haɗarinta da illata ya fi cire tallafi fa, ya fi cire tallafi, ya fi cire tallafi.
Kamata a yi a ce Bebeji da Kiru ma tuni sun sauke shi, domin maganar da yi magana ce mai muni, magana ce mara daɗi. Ai dan sun rena yan arewan ne mutane. Mu ba dan haka ba ma wannan shugabannin sa dinga irin wannan abu. A zaɓe ka kana ɗan majalisar wakilai, ka je za a cutar da talakan arewa, ka ce kana goyon baya, kuma ka dawo arewa ka zo ka zauna. Shi kansa Kwankwason ba dan ya fito wannan magana bar raddin da za mu masa nan gaba ƙarami za mu masa. Mai girma Kwankwaso ya fito ya yi magana, ya ce baya goyon bayan gyaran kundin tsarin mulkin haraji ko? To ya yi adawa mai ma'ana, ya burge ni.
To.
Kuma haka ya kamata ya dinga yi, amma ya koma ya yi shiru, sai baya gidan ƙaura baya gidan goje, kamar yadda aka dinga zargin Garba Kora a baya, baya gidan Ganduje baya gidan Kwankwaso. Yawwa, wannan adawar ita ce mai ma'ana. Da tun farko suna ta wannan adawar, shugaban ƙasa sai ya fi jin magana su fiye da tamu, ai ko ba haka ba, Kabiru?
Gaskiya ne.
Amma ya je ya kulle kansa yana ta rigima da sanatocinsa da 'yan majalisar wakilai saboda abun kunya. Yanzu me ya amfanin irin wannan abun? Yau da ya fito yi maganar nan akan wannan rashin yadda da kuɗin gyaran kundin tsarin mulki na haraji, wallahi baka ga da farin ciki bai ba. Kai ba wani abu za a yi maka ba in ka faɗi gaskiyar nan. Me za a yi maka ne?
Menene abin yabawa a ciki?
Da ya fito iso ki abun, ai ba ma goyon baya mu ma yan arewa, ko kana goyon baya?
Ka sani ko irin abin nan ne a fatan baki amma ƙarƙashin zuciya ba haka ne ba?
Ko haka ne, ko haka ne, mu ba mu amfani da baɗili, mun gamsu da zahiri. Ai a zahiri ya fito ya ce bai goyi baya ba ko?
Ba yana yi bane don neman ƙuri'arsa ta shugaban ƙasa a na gaba.
Ga abubuwa nan da yawa an yi burjan wanda ba su dace ba, muna ji muna gani. Shine babba a Kano, shi ya kamata ya fito ya dinga cewa kaza a gyara, kaza an yi daidai, kaza ba a yi daidai ba. Amma ya ja ya yi shiru, wannan yana jira ya zama shugaban ƙasa. Yanzu wannan maganar da ita yau da ya san irin girman da ya kara a kan zukatan mutane, ni kaina na ji daɗi, ni kaina wallahi na ji daɗi. Babu amfani ka zo kai zaune kana tunanin sai dai ka dinga cewa da yara ku je ku yi rigima, kana haɗa yara akan sanata, akan ɗan majalisar wakilai, dan abun kunya. Kabiru, me amfani irin wannan girma a rayuwa? Kuma nan ba nan yake kuka ba, sarki an tare masa sarki, za a ƙwace masa sarki. Kabiru, a tarihi wannan Tunubun ya bar Lagos ta yage, eh, ko Atiku bai bar Adama ta lalata ta rikice ba ko?
A to kana laifin wane ne kenan?
Da wannan tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan, laifin Kwankwaso ne. Yanzu mu a gurin mu shine babba, kuma ya koma maimakon ya zama jagora ya zama da gora, sai dai dan gora kawai.
Mutumin da bai da kujera ko ta kansila ka kira shi jagora?
Kai kake ganin haka. Idan har mu da muka taso muka san demokuraɗiyya muke siyasa, mu ba za mu raina Kwankwaso ba. Abun kunya ne mu a gurin mu a ce baya motsin komai a Najeriya. Mun ji kunya wallahi. Yau a ce a jihar Kano an yi sarki biyu, yana ji bai sulhunta kowa da kowa ba. A jihar Kano an yi zaɓen ƙananan hukumomi, zaɓen ƙananan hukumomin ne ma ke tashi a igiyar ruwa, ya kasa sulhunta rigimarsa da Gandujiya. A jihar Kano kuma rigimar Gandujiya da Kwankwasiya ita za ta cinye duk ɗan siyasar da yake jihar Kano. Duk ɗan siyasar da yake jihar Kano, Kabiru, ka ce Garba ne ya gaya ma, da ɗan Gandujiya da ɗan Kwankwasiya da ɗan PDP da ɗan Shekariya, rigimar Kwankwasiya da Gandujiya ce za ta lalata siyasar kowa, sai ta cinye siyasar ma jihar Kano. Mucijiya ce wannan rigimar, mucijiya ce mai kai dubu wannan rigimar ta Kwankwaso da Ganduje.
Amma dai yanzu ka gamsu da tsarin da ya fara fitowa yana magana kenan.
Ya dan isa ma na yaba masa dan ya fito ya dage ya ci gaba da gaya Tinubu gaskiya, ya ci gaba da gaya Tinubu
Kada fa allura ta tono garba, kaka zaga shi.
Kabiru, don Allah ka bari a faɗa abin da ya kamata, don Allah. Ai wannan al'amari ne na adawa mai kyau mai tsafta, Ya yi adawa mai ma'ana. Da mara ma'amana ma i wallahi su kansa zan yi. Mutane ni ba ruwana da wani wayewa na wace kaza, wancan ta ce kaza. Ya yi adawa mai ma'ana, ba ma goyon bayan wannan gyaran kundin tsarin mulkin harajin. Kuma mun gaya sanatocin mu ba ma goyon baya. Yan majalisar wakilan mu mun gaya musu ba ma goyon baya.
Baka ji abin da Ƙofa ya ce ba, shi ya gamsu da tsarin.
Kaga a ka'ida shi Ƙofa ma fi alin madakin gini laifi, ya fi Kawu Sumaila laifi, domin shi ya fito ya nuna 'yan Najeriya ba komai ne su bayan arewa. Ya fito yi kalma mummuna, ya ce yana goyon bayan wannan, domin mu a gurinmu wannan goyon bayan kamar ta'addanci ne. Mu a gurinmu ba ma tare da shi. Wallahi ya fi shi laifi a gun 'yan jihar Kano, ya fi laifi a gun 'yan Kwankwasiya ba daidai ba san abin da suke yi ba.
Dan me?
Ya za mu zo muna zaune lafiya ana ta ɓalo bana abu arewa, ana ballo a abu arewa, kawai ka je ka ce kana goyon baya? Waye saka? Waye ya saka? Da wa kan samu kai shawara? To kaga yanzu Kwankwason anan ya wanke kansa. Amma dai ina tabbatar maka cewa na yaba Kwankwaso da yi wannan magana, kuma ya fito idin ga ba ya koma ya shiru ba. Duk inda ya ga gyara ya fito ya faɗa, kuma an yi daidai ya fito ya yaba shugaban ƙasa. Ta'adi ce ai kamata a yi a ce Bebeji da Kiru ma tuni sun sauke shi, domin maganar da yi magana ce mai muni, magana ce mara daɗi. Ai dan sun rena yan arewan ne mutane. In ba dan haka ba ma wannan shugabannin sa dinga irin wannan abu. A zaɓe ka kana ɗan majalisar wakilai, ka je za a cutar da talakan arewa, ka ce kana goyon baya, kuma ka dawo arewa ka zo ka zauna. Shi kansa Kwankwason ba dan ya fito wannan magana bar raddin da zamu yi masa nan gaba ƙarami za mu sa iya bakin wannan malaman da suke wannan mummunan kalmar akan Ƙofa, in wani ne ma zai iya bacci. Ga sunan suna ta raddi, ka buɗe social media ka gani yadda suke raddi. Zan tura maka ka gani, Kabiru.
Wato ya turo faɗa da ɗajen wanda magani ake wa balle a raba.
Ya taro mana. To me ya kai shi ma wannan magana an ban da ganganci? Me ya kai shi wannan magana? Me ya kai ka wannan magana an ban da ganganci? Dan ala'u din da ake baka a wata kana samun miliyan 20 sai ka rikice saboda ganganci. Kaga mun yaba Kwankwaso da yi wannan magana, kuma ya fito ya dinga yi, kuma kar ya dinga suka mara ma'ana, ya dinga yin suka mai ma'ana.
Wato tun barantar Kwankwaso a wannan gaba.
Wasu kansa yayi ma'ana, muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Tsoro ba nasa bane, ya daina zama a gida yana siyasar yara. So ko ni ba zan tafi mazaɓa wallahi ina yin rigima ba. Wallahi Kabiru, ko ni siyasa ta tafi ƙarfin local government ɗina bare mazaɓa ta. Wallahi ba zan tafi local government ko mazaɓa ina rigima da wani talaka ina cewa a koruwa ne daga siyasa ba. Wannan ai bai dace ba, ba girman sa bane. Ya ba yi abun kunya fa, i babba ba ƙarami ba Kwankwaso akan mutanen yan rigimar nan tasa, akan alima ɗakin gini da Kawu Sumaila fa da wannan bayan Allah Kabiru Alhassan Ranin. Wallahi ba ƙaramin abun kunya iya Najeriya ba, ba ƙaramin abun kunya iya Najeriya ba. Amma wannan magana da ya fito yi, wallahi na yaba masa. Amma muna so mu tabbatar masa yanzu Ganduje ya girme shi a siyasa, domin Ganduje bai tsaya ba, zai tsaya a mazaɓa. Wallahi ina wannan sakarci wallahi ba zai yi ba. Na gaya masa sihiriya yana ta ganin wai shi zai wa Ganduje rana. Wallahi Ganduje ne zai man rana. Wallahi Kabir, Ganduje ne zai wa Kwankwaso rana da an shirya. Ganduje yanzu ya ci gaba, shine mai siyasar Najeriya yanzu. Ga yana yana bin jihohi yana sai da APC, ya sai da APC a jihohi ga yanan daban-daban. Ga ɗan takarar gwamna ma ya ci ya ƙoshi ya kumbura, yana tsoro, yana ta barazana, Ganduje kakka zo mana, Ganduje siyasa kaza ta ai na zaka karawa da Ganduje siyasa bayan taka ta ƙare. Ka je ka nemi alkubus ɗinka kawai, ka ɗebi alkubus, in an dafa ma ganda ka ɗebi ganda. Shi suke cewa koma ko a dafa ma kan awaki kawai ka ci ka ta ni an kana nishi kai ga kanan tikeke kamar Garba Kora kana ta surutu, Ganduje za mu gyara ba siyasa sa sai mun kai kai ka makara. Wallahi duk wanda ya ja da Ganduje a Najeriya a siyasa, wallahi mun kai shi ƙasa, Kabiru.
Wato ginin Allah ne baya buƙatar ginshiƙi ko tokara.
Wallahi babu buƙatar ginshiki ko dokara. Allah ne da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suke tare da Ganduje. Wallahi kowa ya ja da Ganduje a siyasar arewa sai mun tumur musayi. Dai baka ga yadda zamu yi wannan gwamnan da ikon Allah ya mun kada shi da sabon ya biyu rana mun kada shi. Ko na Ganduje, kuna ganin Ganduje ya koma ga yana yana ta sai da APC a Najeriya, kuna nan kuna dibi dibi.
Wato baba dai ya daina yin likimo yanzu.
Wallahi daina likimo, zan ku ta cin albasa bakin ku ina wari. Amma wallahi Ganduje ba baban likimo bane yanzu, baban cin zaɓe ne, dan siyasa.